Olóde dààmú aṣíwájú lùlù ṣe olóde ní.
Sojojin Najeriya sun tabbatar wa da 'yan Najeriya babu juyin mulki a gwamnatin demokuraɗiyya irin ta Tinubu, babu zalunci, ba juyin mulki, kowa ya shirya juyin mulki za mu ga bayansa, in ji Kiristofa Musa, shugaban sojoji. Kabiru, bari in gaya maka wata magana, Kabiru.
To.
Ai Bahaushe ya yi wata kalma ko ya ce in sukuwa ta kare haura zamiya. To ka gaya wa 'yan adawa su kuwa su ta kare haura zamiya, kuma daga zamiya sai faɗuwa, Kabiru.
Tunda kun shuka iska, kan ku yi korafi da guguwa kuma fa a ƙarshe.
To da guguwar da iska ai duk magani ne. A saka a leda a ɗaure kaman ka gani kai. A zakko buhun leda a ɗaure ka a ciki ka gani in za ka yi numfashi. Ka ga Kabiru. Ka ƙari karin magana ka da wayanka, wallahi kai ma APC za ka dangwalawa. Wannan abin da kake yi. To ai ɗan Najeriya yana da wayewa. Duk wanda
To ba ka zamanin cewa duhu bai san haske ba sai lokacin da rana ta ɓace?
Shi kansa duhun ba magani ba ne. In za a kori duhu a kori dare mana, duk son ka da rana ai ka yarda da dare ko? Ko shi ba halittarsa aka yi ba, an gaya maka rana ce kawai take rana. Shi daren ba mahutar bawa ba ne, Kabiru. Duk mutanen nan suna shigowa ne bisa adalcin shugaban ƙasa Tinubu da ƙoƙarinsa da ita kanta jam'iyyar APC yadda take haɗa kan 'ya'yanta da tabbatar da gwamnatin APC wajen tabbatar da tsaro da fafutuka akan yaƙi da 'yan ta'adda da tsaro, kuma tabbatar da kore yunwa da rage farashin abinci. Wannan shine demokuraɗiyya.
Wato irin abin na Alhaji Garba, wuta ba ta iya cin ɗanyen itace sai ta nemi taimakon kirare.
Ba game da wutar sosai ba, ita wuta ko da ɗanye ko ba ɗanye ai ta fi kama ɗanyen ma, a gwada mata fetur a gani mana.
Garba Kore ya ce ADC ba ko asi, mutanen cikinta suna ta yin wasu wasi, amma APC kullum ana ta wankan asin da asin, inda kullum ake ƙara shiga cikinta. Wanda yanzu haka shugaban jam'iyyar APC na ƙasa nan Tawi ya ce nan ba da jimawa ba wasu jigogin jigajigan jam'iyyar ADC za su koma jam'iyyar APC.
To ka san jiya an yi gagarumin bikin karɓar 'yan jam'iyyar PDP a garin jihar Kaduna. Mai girma gwamnan Kaduna Uba Sani ya sauƙi shugabancin jam'iyya na ƙasa ƙarƙashin Nentawe, wadda aka haɗa aka gagarumin biki, aka buɗe aka bureɗe a garin Kaduna, wadda kowa ya fito, maza sun fito, mata sun fito, hatta ma shi kansa shugaban jam'iyya na ƙasa ya fito ya yi ƙarin bayani ga 'yan ƙasa da godiya ga Allah, kuma yawa mutane masu yi wa ƙasa addu'a wajen tsaro da tabbatar da shugabanci na gari, shugabancin Tinubu, wadda wannan al'amari ne wadda ya kamata kullum ta Allah, Kabiru, a kallaci maganganun da muke ni da kai cewa jam'iyyar APC ta rufe kowa, ta danna kowa, ta danna komai, sai abin da aka gani.
Na ji shugaban jam'iyya nan Tawu yana cewa nan ba da jimawa ba wasu jigajigai a jam'iyyar ADC za su faɗo cikin APC.
Ya yi bayani mai tsaho, ya ce ba daɗewa ma za a karɓi manya-manyan mutane kamar yadda aka yi albishir a baya an karɓi gwamnoni, ana kan karɓar wasu manyan mutane. Duk mutanen nan suna shigowa ne bisa adalcin shugaban ƙasa Tinubu da ƙoƙarinsa da ita kanta jam'iyyar APC yadda take haɗa kan 'ya'yanta da tabbatar da gwamnatin APC wajen tabbatar da tsaro da fafutuka akan yaƙi da 'yan ta'adda da tsaro da kuma tabbatar da kore yunwa da rage farashin abinci. Wannan shine demokuraɗiyya.
Wato irin abin na Alhaji Garba, wuta ba ta iya cin ɗanyen itace sai ta nemi taimakon kirare.
Ba game da wutar sosai ba, ita wuta ko da ɗanye ko ba ɗanye ai ta fi kama ɗanyen ma, a gwada mata fetur a gani mana.
Ai ganin yadda kullum kuka koma yin ɗauke-ɗauke saboda ganin cewa ba za ku iya ba ku ɗaya.
To daman wa zai iya shi kaɗai? Mu muna fariya ne a tsarin mu akwai girman kai ne da ɗagawa da isa. Ai mu yan jam'iyyar APC daga mu shugabanninmu mutane ne masu sauƙin kai, marasu girman kai, masu ɗabi'a kuma masu mu'amala, masu girmama na ƙasa, masu girmama na sama. Mu ba
Amma Alhaji Garba, tunda kun san ba za ku iya ɗaukar zafi ba, me yasa kuka tsaya a bakin wuta?
To ai wannan ana sanyi sai ka ji ɗumi. Ita wuta ai tana da rana taimaka tuwo, sannan in kana jin sanyi ka ji ɗumi, duk ba laifi ba ne wannan. Ita wuta ai abin da ba a so kawai a shiga cikin ta. Ai akwai abin da dole sai an nemo ta, da ita za a rayu, da ita za kuma a ƙara rayuwa.
To da yake kana magana cewa 'yan Najeriya sun gamsu da kamun ludayin shugaban ƙasar Najeriya, mu kalli wannan labari. Gwamnan jihar Niger ne yake bayanin cewa dole ne gwamnoni su ringa barin jam'iyyarsu suna faɗa APC saboda maƙudan kuɗaɗe da shugaban ƙasa ke an taya musu ga sunan bila adadin.
Shi uban kirki shi yake haɗa 'ya'yan kowa. Abin misali, duk malami zaka gan shi da 'ya'yan wasu bayan nasa. Duk basaraken kirki zaka gan shi da 'ya'yan wasu bayan nasa. Duk mai kuɗin arziki zaka gan shi da 'ya'yan wasu bayan nasa. To haka duk shugaban kirki zaka samu ya mallaki 'ya'yan wasu bayan nasa. Shi ko dattijan banza, mutumin banza, 'ya'yansa ma ba sa riko bare ya riƙe dan wani. To wa yake kallon wanda bai riƙe ɗansa ba, zaka wa zai tafi gurinsa? Wanda kaga ya riƙe 'ya'yansa yana riƙe 'ya'yan wani, to sai ka je gunsa ya riƙe ka. Ai shi Tinubu da gwamnatin Tinubu ba ta yi wa gwamnonin Najeriya riƙon wasa ba, ba ta yi wa 'yan siyasa riƙon wasa ba, ba ta yi wa demokuraɗiyya riƙon wasa ba, Kabiru, ba ta yi wa ma'aikata riƙon wasa ba, Duk wanda ka sani baya rasa korafi, amma kaso 90 cikin 100 na wannan mutanen da lissafa ba su da korafi da gwamnatin Tinubu.
Tunda kun shuka iska, kan ku yi korafi da guguwa kuma fa a ƙarshe.
To da guguwar da iska ai duk magani ne. A saka a leda a ɗaure kaman ka gani kai. A zakko buhun leda a ɗaure ka a ciki ka gani in za ka yi numfashi. Ka ga Kabiru.
Eh.
Ka ƙari karin magana ka da wayanka, wallahi kai ma APC za ka dangwalawa.
Eh.
Wannan abin da kake yi. To ai ɗan Najeriya yana da wayewa. Duk wanda
To ba ka tsammanin cewa duhu bai san haske ba sai lokacin da rana ta ɓace?
Shi kansa duhun ba magani ba ne. In za a kori duhu a kori dare mana. Duk son ka da rana ai ka yarda da dare ko?
Eh.
To shi ba halittarsa aka yi ba, an gaya maka rana ce kawai take rana. Shi daren ba mahutar bawa ba ne, Kabiru.
Wato ya nuna cewa ba cancanta ta sa ake ra'ayinku ba, sai dai kawai don kuna ba da maƙudan kuɗaɗe.
Ai duk rashin kirkin mutum in dai zai ci da kai isha da kai. Rashin kirki dan adam yana cewa wani ba shi da kirki ne in ya ga mugun halinsa. Rowa, azabar mulki, tsanani akan mulki, zalunci a mulki, cin mutunci a mulki, karya addinai, rusu addinai, son kai da zaɓar kai, da muguntar zuci da muguntar kai. Wannan shi ne mai mulki yake kama su a rasa shi, kuma a ce ba a san sa.
Yanzu akwai buƙatar mu saurari kalaman gwamnan na jihar Neja.
To ka sa mana gwamnan Neja mu ji kalamansa.
Ni kaina gwamna ne na jihar Neja. Irin makudan kuɗaɗen da na samu a matsayina na gwamna da nake ayyuka da su, in ba dan muna da shugaban ƙasa ka bara ba. Saboda haka dole mu rauraya, mu ji daɗi, mu shagalce, mu girgiza, mu nace mun gode Allah, mun gode shugaban ƙasa.
To gashi mun saurari kalamansa, me ya burge ka wannan tsarin?
Faɗar gaskiya ya burge ni wajen faɗar gaskiya, kuma ko kana so ko baka so.
Amma Alhaji Garba, gaskiya mai farashi da aka siya aka biya a kasuwa, menene abin alfahari da ita?
Abin alfahari an yi gaskiya, kasuwa ta ci lafiya. An saya, an biya, ba a fin kowa ba shi. Kabiru, ka iya labari. Ai kasuwa ta ci lafiya lau kenan Kabiru, kowa ya tafi gida. Kaga.
Na'am.
Mu yanzu jira muke mu samu gwamna ɗaya ya fito ya karyata shi. Abin da ya faɗa haka ne, ba Garba Kore ne zai yaba ba, ba Garba Kore ne zai tabbatar ba. Kai da kake wannan magana, da ni da kake wannan magana da masu sauraro, ai gwamna ya burge mu da ya faɗi gaskiya ko bai burge mu ba? Ka ɗauka ma kai bai burge ka ba, ɗan jarida ne kai. To muna jira mu ji gwamnan da zai ce ƙarya ya yi. Kaga an ci da ni an sha da ni, dole in na faɗa a yi shiru. Wannan shi ne labari. Haka yake Kabiru.
To ma iya cewa jiya mun karɓi saƙonni iri-iri a wannan kafa tamu.
To.
Wasu na cewa Alhaji Garba an kusan sa bakinsa takunkumi a sa sakata bisa labarin da ake yama ɗiɗi cewa an kusan ɓarar da gwamnatin nan taku baki ɗaya.
Wannan zance ne na propaganda na 'yan duniya, zance ne na son zuciya. Na sha gaya wa talakawan Najeriya, a daina muku ƙarya da ADC, a daina muku ƙarya da PDP, ƙarya ta ƙare, dabara ta ƙare.
Hedikwatar tsaron Najeriya ta musanta yunkurin juyin mulki, inda ta ce ba wanda ya isa shugaba Tinubu juyin mulki a irin wannan.
Kabiru, sojoji sun fito sun yi fareti a ƙasa sun ce a fir ɗan Najeriya ya shigo hayyacinsa, an wa sojan Najeriya ƙarya. Sojojin Najeriya sun tabbatar wa da 'yan Najeriya babu juyin mulki a gwamnatin demokuraɗiyya irin ta Tinubu, babu zalunci, ba juyin mulki, kowa ya shirya juyin mulki za mu ga bayansa, in ji Kiristofa Musa shugaban sojoji. Kabiru, bari in gaya maka wata magana Kabiru.
To.
Ai Bahaushe ya yi wata kalma ko ya ce in sukuwa ta kare haura zamiya. To ka gaya wa 'yan adawa su kuwa su ta kare haura zamiya, kuma daga zamiya sai faɗuwa Kabiru.
Alhaji Garba, kar ka manta idan kai wasa da wuta hayaki ne zai koya maka kuka da idanunka.
Shi hayaƙin ya sa ka kuka ba sai ka share hawayenka ba kayan maganin wata damuwar.
Eh.
Ai shi kansa ma hawayen ma ciwo ne in ya fito warkewa. Ka ga Kabiru.
Na'am.
Allah shine abun bi, Allah shine abun tsoro, Allah shine abun bautawa. Kowa ya ba Allah ya huta. Mu abin da muka yarda da shi.
Wanda ya fi ƙarfin ruwa sai wanda bai taɓa yin wanka ba.
To waye bai taɓa wankan ba, ka san shi kai?
Wannan tsarin fa Alhaji Garba ko ku kankance.
To wannan kai to mu sakankance mu yi me? Mu da muke kyauta muke sadaka maganin masifa.
A wai a batun hamɓarar da ƙasa da waɗancan suke kirari ake zargi.
Ai na ce maka muna kyauta muna sadaka ba masifa ba ce hamɓarar da ƙasa?
To fa.
Idan har soja zai fito ya ce an mashar Allah bai yafe ba, to ai ka ga barin baka misali. Ka san wata ƙarya da aka shirga ma ta banza. Sai aka ce sojojin Najeriya an kama guda a 20 da wani abu ko 10 wani abu suna hannu sakamakon juyin mulki. To bari ka je da labarin yake.
To.
Ai mun yi magana ni da kai kwanaki akan sojoji.
Aka ce an samu sojoji da rashin da'a.
Yawwa, kai ka ɗauko jaridan ma ai ko Kabiru. To sojojin nan fa barin gaya ma Malam Nuhu Ribadu da Kiristofa Musa da mai girma minista Badare da shugaban ƙasa.
Da minista ɗan mutanen Zamfara wato Matawalle Muradun.
Matawalle Muradun, yawwa Kabiru, sai suka ce akwai magudi a wannan harka. Kana ji? Sai aka yi lissafi ya aka ce An taɓa samun, an baka misali guda ɗaya.
To.
Ai an taɓa samun wani kunkuru a jihar Zamfara, kunkuru na sojoji, wato motar nan mai silke. Haka kurum ta je wani guri ta kafe, sai aka ce wai direban ya fito ya gudu. To abin tambaya a nan, ita wannan motar fa ko 'yan ta'adda sun kewaye ta, to mutanen ciki ma haka suke so saboda su dinga ruwan wuta gefe da gefe. Kana ji, Kabiru?
Na'am.
Ba a kama ta, kuma an tadda ita ba a iya kama mutumin da yake ciki. Ka ji matsala ta farko?
Na'am.
To me yasa mutanen ciki suka ce ta kafe? Waye kore su? Me yasa suka gudu? Misali fa nake baka, ba wai gaba ɗaya na ko maka ba. To kamar irin wannan kaga sai aka ce to aje a yi bincike. Ku me yasa kuka gudu kuka bar wannan kunkuru har yan ta'adda suka zo suka ƙone ta? Me dalilin ku na gudu? Waye kore ku? Kaga ma'ana an ka lura, Kabiru, su ba kafewa suka yi ba, ba kuma korarsu aka yi ba, cewa suka yi ai ta lalace ko?
To fa.
Da ta lalace ba wanda zai iya zuwa gurin, kayan aikin ku yana ciki. To kun gudu kun bar ta, waye ce ku gudu? To irin wannan binciken da sojoji suke yi yanzu a ƙasa dan ana gano masu yin magudi a harkar tsaro, masu haɗa fitintunu a harkar tsaro. Akwai misalai da yawa. An je guri kaza za a kama 'yan ta'adda, an dawo. Me yasa aka dawo? An tafi da motar yaƙi ta sulke, an baro ta, 'yan ta'adda sun kama, an nuna duniya 'yan ta'adda sun ci nasara sun kori sojoji. Me yasa aka yi haka?
Alhaji Garba, ku gama wayanku, zuciya gidan sirri ce, amma idanuwa baranda ne, kowa ya san da haka.
Ka haƙuran gama baka misali. Sai aka ce to me dalilin da jagororin nan na motar nan da direbobin suka fita suka gudu? Waye ce su gudu? Me aka yi musu? To dole ai bincike a gano ana wa tsaro makarkashiya daga cikin sojojin Najeriya. Kuma ake bibiyar waɗannan irin mutanen ana tuhumar su. An kama su da yawan su sama da wata ɗaya, wata biyu. Ba wai jiya aka kama su ba, ba shekaran jiya ba. To shine yan adawa sai suka kirkiri labari, sai aka samu wata jarida, ai jiya an kai hari an kama shugaban ƙasar ma baya ƙasar, shugaban ƙasar ma sai yanzu ya dawo. To abin da nake so in gaya wa 'yan Najeriya, duk wannan ƙaryar da ake muku ta propaganda ku gama. Masu gudu dai gudu ne ya ƙare musu suka gansu a hannu. Abin nan da batu da Bahaushe yake cewa wai dan Fulani ya tadda zomo a kwance, ya watsa masa kayan miya ya ce ka gama gudun ka na kwaɗan sheka. To idan har za a zo ga wannan matsayin da za a dinga yi muku ƙarya ana yaudara ku, ku wata jam'iyya, ku gaya masu jam'iyyar su je mazaɓar su su yanki rijista, sannan su fito da kuɗi su yi kamfen. Ga su nan za su iya. Ƙarya ce, karya ku ta sha karya, in ji ɗan Hausa. Duk
To Alhaji Garba, a nan kuma Jafar Jafar, babban ɗan jarida na ƙasa da ƙasa.
To babban ɗan jarida mai taɓa kowa.
Ya ce kama ɗan jarida da gwamnatin Kano ta wato ɗan uwa Rano ba zai hana su bayyana sata a wannan gwamnatin ba.
Wannan kama shi ba illa ba ne, kuma barinsa ba illa ba ne. Shi kama ɗan uwa Rano, ai girma da arziki ne ya ƙaru a gurinsa. Bari in baka misali, Kabiru.
To.
Ita ɗaukaka ba ta samuwa wallahi sai da ƙalubale.
Wato duk mai neman ɗaukaka ba tare da ya sha wahala ba ya tozarta kansa a neman ƙarya.
Mai girma shugaban ƙasa Tinubu, ai he da ya gudu ya bar ƙasar nan ana neman sa ko?
Sosai ma ku, har aka ce ma bai da takardu.
To bayan haka Allah ya ji kan Janar Muhammadu Buhari, daga kurkuku ya fito. Shi ne ma a duniya a tarihi mahaifiyarsa ta mutu yana kurkuku, yace a bani dama in kwana uku in karɓi ta'aziyya. Aka ce masa no, I no to ta'aziyya ko? Amma sai da ya zama shugaban ƙasa shekara 8 sannan ya bar duniya. Obasanjo daga kurkuku ya fito ai ko, Kabiru?
To sai ma ku wannan zance.
Da wayo na da wayon kan shekara 8 yana mulkin Najeriya. To, in an kama ɗan jarida menene abin bincike, menene abin damuwa? Ku kama shi in yana da laifi ku hukunta shi, amma dai muna taya shi murna kuma muna masa jaje. Ita duniya wannan gidan rediyo nasa ma ai sai yanzu wani zai san shi ko, Kabiru?
Fa.
Ai kaga da can wani ma bai san gidan rediyo ba sai ya ce ku lalubo min tashar nan da aka kama ɗan jaridan nan.
Fa.
Kaga ko ba komai an ƙara tallata shi, tayarsa ta ƙaru ko? Idan kana tafiya kai tuntuɓe kar ka ji haushi, ƙara sauri kai, Kabiru.
A wato bata cikin daji ƙarin ilimi.
Ƙarin ilimi ne, Kabiru. Yanzu idan ka je jeji kai Allah ya kai aron gama da ɗan fulanin nan Bello Turji ka ƙwace, wa zai gaya maka hankali?
Na ƙwace ko ka ƙwace ko suka ƙwace, Alhaji Garba.
To ai kaga dole ka ƙara hankali. To saboda haka idan ma ɗan jarida muna kuma jajanta maka, amma muna kira ga gwamnati, gwamnati ki ƙara haƙuri. Ai na sha gaya Abba gida gida a yi haƙuri ko, Kabiru?
Amma ba an ce idan bishiya ta nisa inuwa ita ma sai ta koma gida, Alhaji Garba.
To ai wani sa'in hantsin ya fi inuwar. Baka san shi ma hantsin magani bane, kana son ka soki hantsi. Wai kai ranar nan da kake sukan ta kake yaban inuwa, gaya maka aka yi a inuwa za a binne ka?
Ai ni suna na Kabiru Inuwa, ka ko dole so inuwa.
Kwanan nan shugaban ƙasa ya mutu, a rana aka binne shi. Ka dinga lissafin inuwa da Allah, ka ƙyale wannan zance, ka nemi lahira cikakkiya. Allah ka samu.
To da me za a rufe mana, Alhaji Garba?
To muna ƙara godiya ga 'yan ƙasa masu yi wa Malam Nuhu Ribadu addu'a, Kiristofa Musa, Minista Badar da Matawalle a kan tsaro. Muna ƙara gode musu, aiwa ƙasa addu'a, Allah ka tabbatar mana da tsaro a ƙasar mu, Allah ka ba mu zaman lafiya da lafiya da.
Olórí ọlọ́nu aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú.